Ya kamata, ba ma a ce ya kamata, kai wajibi ne, haƙƙi ne nasu mu kula da karatunsu na Alƙur'ani lokacin da ake cikin lakwal. Wajibi ne a wannan lokacin, musamman ma yanzu wannan lokacin da muke ciki, wanda lakwal ta koma da sahe ne da marice ba a yi. Duk wani uzurin da muke kawa da ana yi da sahe, ana yi da marice, musamman primaire, babu hushi yanzu. Kenan damar nan akwai ta ko babu ita? Akwai ta yanzu ta su karatun Qur'ani. Ya kamata mu yi riko da wannan damar, ƴan uwan musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na bar muku wani abu wanda idan kuka yi riko da shi ba za ku ɓace ba bayana har abada. Sai an ɓaci cewa shine Alqur'ani mai girma da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe yin banza da Alqur'ani ba ƙaramin musiba bace, ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Shi yasa salafus salih sun kasance suna kula da koyar da yara Alqur'ani mai girma. Shi yasa Imamu Suyuti yake cewa koyar da yara Alqur'ani mai girma asali ne wanda yake daga cikin tushen addinin Musulunci, saboda yana sa yara su tashi akan fitra wadda take lahiyayya, sannan kuma yana sa haske na imani, haske na Alƙur'ani ya riga shiga a cikin zuciyarsu. ‘Yan uwa musulmi, Alƙur'anin da yake ga hannunmu wallahi ba ƙaramin alheri ba ne ba. Alƙur'anin nan da ke riƙe ga hannunmu shiryan mu ce, sannan aljannan mu ce, sannan ɗaukakan mu ne Alƙur'anin nan, sannan albarkan mu ce. Alƙur'anin nan kiman mu ce a cikin shi, sannan matsayin mu duk da za mu samu yana cikin Alƙur'anin nan. Arzikin mu yana cikin Alƙur'anin nan, warakan mu tana cikin Alƙur'anin nan, tsiran mu tana cikin Alƙur'anin nan, hanyar samun jin daɗi duniya da lahira tana cikin Alƙur'anin nan. Kenan yin banza da shi yin banza ne da dukkan wa'annan abubuwan. Idan ka tai daren harko a cikin kabari, in a tambaye ka game da yaranka, ba za a tambaye su me yasa yaranka bai certificate ko brevet ko baka ba, ba a tambaye ka wannan. Amma me yasa yaranka bai san komai a cikin addinin Musulunci ba, kai kanka ka san sai an tambaye ka wannan abu. To yaushe za ka bana abin da dan duniya aka yi shi, kamar abin da dan lahira aka yi shi? ‘Yan uwa musulmi, makarantunmu na boko suna buƙatar makarantar Alƙur'ani mai girma, ko sun so ko ba su so ba. Kasancewa mun yi banza da makarantunmu na Alƙur'ani mai girma, shi yasa makarantun boko suke fama da matsaloli kala-kala, rishin tarbiyya kala-kala yanzu muke fuskanta shi, kala-kala muke fuskanta yanzu. Ka ɗauka yaushe ne aka fara samun irin waɗannan matsalolin a cikin makarantun boko suka yaɗu? Tun daga lokacin da muka ɗauki makarantun Alƙur'ani ba komai ba. Me yasa? Saboda abubuwa kamar haka. Duk mutumin da ya koyi Alƙur'ani, duk mutumin da ya karatun makaranta, duk mutumin da ya kasance ya yi karatu a gaban malami na makaranta, to za ka samun shi ya bambanta da wanda bai yi wannan ba. Daga cikin amfanin da makaranta ta Ƙur'ani take yi wa makaranta ta boko, na ɗaya, makarantar Alƙur'ani tana koya ma yara girmama na gaba, uwaye, malamai da duk wani wanda yake babba gare ka. Makarantar Alƙur'ani ce kaɗai ke iya koya maka wannan, kuma ta haɗa maka wannan abin da ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Lakwal ana moral a ɗora ta ka ɗora girmama na gabanka, amma wanda za a cewa ya ce ka girmama na gaban naka, wani kahuri ne ma canza a ɗauko maka wani a zo a gaya maka shi ɗai yake da a ce maka Allah ya ce kaza. To shi makarantar Ƙur'ani ce maka za a yi Allah ya ce kaza, ɗai yake da a ce maka Annabi ya ce kaza, ba ɗaya ba ne ba. Annabi za a ce maka ya ce kaza, ya ce kaza. Inda a bata tawa duk moral ɗin da ake koya ma yara cikin makarantun boko ya koma hadisai ne da ayoyi. Me yasa? Saboda ita lakwal ɗin nan ba ta taya in ba da tarbiyya ba. Sannan ita tarbiyyar nan ba yiwuwa ta tahi ba tare da addini ba. Duk wanda ya ce maka zai maka tarbiyya ba tare da addini ba, ya yaudare ka. Ita ce yaudara akan mu shekara 60 ba mu gane ba. Kai karatu haka, kai doctora, amma baka iya sallah ba. Me yawan wani karatun ka cikin al'ummarku? Kana dawowa cikin al'ummarka, ka yi karatun ka dawo, ko mun matsayinka zindiki kake, baka san azumi ba, kun ba kai baka saba da shi ba, saboda ba a koyar da kai shi muhimmancin shi ba. To saboda ka ƴan uwa musulmi mu sani, makarantar Qur'ani ita ke koya maka yadda zaka girmama kowa.
Makarantar Alkur'ani take koya maka yadda zaka girmama malami da matsayin malami. Lakwal ba a gaya maka matsayin malami, sai dai a ce ka girmama shi, amma menene matsayin shi? Makarantar Qur'ani take koya maka matsayin kowane malami, da wanda ya koya maka da addini, da wanda bai koya maka addini ba, da wanda ya koya maka mota, da wanda ya koya maka gyaran mota, duka makarantar Qur'ani take ce maka ka girmama su, kakka yi gulmar su, kakka zage su, saboda cin naman su guba ne. Abin da ke sa karatun bokon da yawa daga cikin mutane bai albarka, saboda duk ka bi malaman ka ka zazzage su lokacin da kana ɗalibi. Wannan rashin ladabin shi ke sa ka dawo ka yi shume na shekara 10 ba albarka. Ka yi karatun ka ƙare, amma babu albarka.